Alger ta nemi za ta sayar, za ta sayi drone, wannan jirgi da ta kakkaɓo wanda duk duniya ta yi ittifaƙi akan Alger ita ce abbata da gaskiya, domin jirgin Mali bai shiga a cikin yankin ta ba na Tinzaouaten da take cewa.
Ku saurara ku ji. Ku buɗe kunnuwanku ku ji, ku saurara. Kuna ji? Kuna ji? A labari ne da ɗumi-ɗumi muke kawo muku shi gaban wayoyinku da kuma gaban akwatin talabijin ɗinku. Shi yasa kullum muke gaya muku, in ba ku yi subscribe ba, ba ku dinga samun waɗannan labaran ba kai tsaye kuma zafafan labarai. A yanzu yanzu ne muka samu labarin cewa ƙasar Algeria ta haƙura da irin abubuwan da ake yi, ta dawo ta ba wa Mali haƙuri akan cewa abin da ta yi mata ta yi masa ne ba a bisa ƙa'ida ba. A inda ta ƙara da cewa za ta siyo mata sabon jirgi ta bata wanda mallakin Algeria ne, amma za ta bata saboda irin asarar da ta yi mata. Wannan dambartuwa ne yana faruwa ne a social media tun wancan satin da ya gabata ake ta dambartuwa da Mali da kuma Algeria, inda AES ɗin musamman ma Nijar suka tsaya tsayin daka domin su ga sun yi sasanci ga ƙasashen guda biyu. To an yi sasanci yanzu har Algeria ta yi alƙawarin za ta sakawa da Mali alheri. To akwai magana ta 'yan uwanmu da suke cikin Nijar, wato waɗanda suke zama a cikin Algeria da kuma sauran wurare. A inda muka kawo muku rahoto a baya cewa Algeria ta kori al'ummar Nijar, ta ce su koma gida tunda ba a samu daidaito ba, kuma ta sanar cewa a daina ba su masauki gaba ɗaya. To masha Allah, wannan daidaito ne ta zo a wannan lokaci da muke ba ku labari, inda Nijar ɗin ta yi rawar gani a ganin cewa wannan sasanci an yi shi. To masha Allah, masha Allah, 'yan Nijar abin da suke nema sun samu zaman hankali. So sai a ci gaba da zama da juna lafiya. A mai sauraro, me za ka iya cewa ga irin wannan labari da muka kawo maka yanzu na farin ciki? Rubuta mana a comment section saboda ra'ayinka zai ba da citta a kan wannan abin da za a yi. Ba mu ra'ayinka. Shin Algeria ta yi daidai da ta yi haka ko kuma a'a ba ta yi daidai ba? Menene ra'ayinka? Shin Nijar ta yi?